Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu tattauna game da al'amari mai girma, shine yunkurin kama Usaina matar Abbas, sojan da aka zalunta aka tsare shi sama da shekaru 6, kuma ƙarshen al'amari har ta kai ga ya sami taɓin hankali. A wasu rahotanni sun bayyana cewa rundunar sojojin Najeriya na ruwa sun yi yunkurin kama ita wannan Usaina saboda rahoton da ta fitar game da mai gidanta wanda aka zalunta wanda yake a daure. Duka wannan rahoto ya biyo bayan rahotanni da ke yawo cewa ministan tsaro ya yi magana akai cewa za su sa a yi bincike. Shi kansa babban hafsan hafsoshi Christopher Musa ya ambaci cewa sun fara gudanar da bincike, har ma wasu rahotanni da muka gani a wasu shafuka da muka yarda da su cewa an riga an gama har hada bayanai game da abin da ya faru, kuma lallai ne za a yi hukunci da ya dace, za a yi adalci game da wanda aka zalunta. To duka bayan wannan ne wannan rahoto ya fito cewa ana barazanar kama ita Usaina. A halin da ake ciki mai zama dai an ɗauki Usaina an kai ta ɓoyayyen guri, kamar yadda shi ya fito ya bayyana DW Hausa hakikanin abin da ya faru.
An kira ta an gaya mata, kuma in ta faɗa min da bakinta, ai shi yasa hankalin nawa ya tashi ne maza na ɗauke ta daga inda take.
Ita da kanta ta faɗa maka cewa an kira ta daga rundunar sojin ruwa, aka ce mata za a iya kama ta saboda wannan hira da ta daidai kai.
Wani a cikin ma'aikatan abokan aikin mijinta shi ne ya kira ta ya ce mata ga abin da ake kitsawa.
Amma ordinary president, kuna da tabbacin cewa wannan kira daga rundunar sojin ruwa ne kuwa?
In kana neman lambar wanda ya kira ta ya faɗa mata haka, ni yana iya neman lambar wannan mutumin daga wayarta in tura ma, tunda Allah ya sa ina da lambar ka yanzu.
To yanzu ya tsaron lafiya ita Usaina yake, Ilyasu, dan na san shine kamar mutanen Najeriya za su so su ji daidai wannan gaba.
To in ka ga dai an taɓa lafiyanta, to an kashe ni. Dan yanzu haka tana tare da ni. Barayi suna nan sun bazu a gari, suna ba da account number da sunan wannan ba wa Allah, kuma ita ba ta da masaniya akan maganin tara kuɗin nan.
Wato dai kuna ankarar da mutane cewa lallai su ba hankali da magana tara kuɗin nan, ba a zo gaba ba.
Insha Allah. Yawa, in ma an zo wannan gabar da bakinta za ta faɗi account number kuma nata da bakinta, duniya za ta ji.
Karamin ministan tsaro Bello Matawalle da kuma babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa, kowannensu ya fitar da sanarwa yana cewa zai bincike, wato ya ma kaddamar da bincike kan wannan abin. Ya kuka ji da wannan, tunda kai ne ka fara bankaɗo labarin?
Sunana Ordinary Ahmad Isa, an fi min inkiya da Ordinary President.
To, Ordinary President, gashi kun yi interview da Usaina Ilyasu, matar Seaman Abbas, wadda rahotanni suke nuna cewa kamar ana yada jita-jitar cewa rundunar sojin ruwa ta mata barazanar cewa za ta kama ta saboda interview ko kuma hirar da ta yi da ku. Ya gaskiyar magana take ne?
Ɗaya daga cikin ma'aikata na wadda ake kira Mufida, ita ta kira ni da sassafe, ta ce min matan da ta kira ta, ta ce mata tun da ta yi hirar nan da mu, mutane na ta kiranta, mutane daban-daban, wasu suna mata ala kyauta, wasu suna cewa me yasa ta yi hirar da gidan rediyon Human Rights Radio and Television, wasu kuma na mata barazanar wai ana nan ma ana tracking lambar ta, ana neman ta a kama ta. Ina jin haka sai hankali na ya tashi, na shiga gari ina neman yadda zan yi in gane ina take ainihin matsuguninta. To Allah ya taimaka, akwai lambar wata mata da ke tare da ita, tunda ita lambar ta ma a lokacin lambobin ba sa tafiya. To muka kira wannan matar da ke tare da ita, ta ce mana eh, akwai wannan barazanar, su yanzu ma a kiɗime suke, ba su san yadda za su sa inda za su sa rayuwarsu ba. Na ce su faɗa min inda suke, na je na lalibe su, na ce su tsaya bakin tashar police station na Mabushi, na kosu. To kuma can daga baya da yammaci Ta ce min mutane kuma abokan aikin mijinta sun kira ta, sun ce ma ai yanzu mijin, tunda ta yi wannan hirar, yanzu mijin ya samu kulawa ta musamman, da ba a bashi abinci a kan kari, yanzu ana jiya wai abincin wajen kala uku aka zo mai da su ya zaɓa, har ake tambaye shi yaushe ne ya yi magana da matar shi na ƙarshe da ake cewa za a saya mishi waya.
Abu na farko kenan, babu gaskiya kenan idan na fahimta a cewa ita su sojojin ruwa.
A ba za mu ce babu gaskiya ba, ba za mu ce babu gaskiya ba, Najeriya ce.
To ya abin yake?
Ana iya cewa tun yawa a tunda an kira ta an gaya mata, kuma in ta faɗa min da bakinta, ai shi yasa hankalin nawa ya tashi ne maza na ɗauke ta daga inda take. Aka ce
Ita da kanta ta faɗa maka cewa an kira ta daga rundunar sojin ruwa, aka ce mata za a iya kama ta saboda wannan hirar da ta daidai kai.
wani a cikin ma'aikatan abokan aikin mijinta shi ne ya kira ta ya ce mata ga abin da ake kitsawa. Ban ɗauki abin da wasa ba, tun da ta faɗa min haka na ɗauko su na kiyaye. Ba zancen jita-jita ba ne, wani ya kira ta ya faɗa mata haka, shi ya sa hankali na ya tashi.
Amma ordinary president, kuna da tabbacin cewa wannan kira daga rundunar sojin ruwa ne kuwa?
In kana neman lambar wanda ya kira ta ya faɗa mata haka, ni yana iya neman lambar wannan mutumin daga wayarta in tura ma, tunda Allah ya sa ina da lambar ka yanzu.
To yanzu ya tsaron lafiya ita Usaina yake, Ilyasu, dan na san shine kamar mutanen Najeriya za su so su ji daidai wannan gaba.
To in ka ga dai an taɓa lafiyanta, to an kashe ni. Don yanzu haka tana tare da ni. Duk abin da na san zan iya wa ‘ya'yana na ciki na, iyali na, shi nake yi yanzu. Abin takaici a nan shine bayan wannan abin ya faru da ita, sai wasu suka shiga gari suna cewa za a tara mata kuɗi na ƙarya da wofi. Ko yau da safe na yi bayani akan maganan nan, wani ma ya kira ni ana ce mishi Aminu J Town, ya ce an haɗa shi da ita, ya yi magana da ita kuma ta ba da izinin a ba da account ɗinta a tara mata kuɗi. Ko da muka gama shirin da na kira ta, ta ce a'a, ba ta yi zance da kowa ba. Akwai bayan magariba da muka yi magana, wani ya kira ta, na ce ta sa a speaker, ya kawo zancen wannan gidauniyar, na ce a'a, mu abin da ke gabanmu yanzu zai yadda mijinta za a bi mishi haƙƙin shi, ita ma a bi mata haƙƙinta a matsayinta na matar shi, ba maganan kuɗi ba ne. Na ce in ma maganan kuɗi ne, in lokacin ba ta jarin ya in bai wuce kuɗi miliyan 2, miliyan 3 ba naira, zan iya cirewa daga aljihuna in ba ta, ba sai an yi terere a duniya ba. Man yau an wayi gari ina shiri, wani Aminu J Town ya kira ni ya ce wani ya kira shi daga Saudiya za su tara mata kuɗi da sauransu, kuma ya ce ya yi magana da ita. Bayan shirin na kira ta, ta ce wallahi ba haka ba. To mutane da yawa, akwai wata ma'aikaciyar Arewa 24, ita ma ta sa har da account number. Barayi suna nan sun bazu a gari suna ba da account number da sunan wannan ba wa Allah, kuma ita ba ta da masaniya akan maganin tara kuɗin nan.
Wato dai kuna ankarar da mutane cewa lallai su ba hankali da magana tara kuɗin nan, ba a zo gaba ba.
Insha Allah. Yawa, in ma an zo wannan gabar da bakinta za ta faɗi account number kuma nata da bakinta duniya za ta ji.
Karamin ministan tsaro Bello Matawalle da kuma babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa, kowannensu ya fitar da sanarwa yana cewa zai bincike, wato ya ma kaddamar da bincike kan wannan abin. Ya kuka ji da wannan, tunda kai ne ka fara bankaɗo labarin?
Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa kada a yi rufa-rufa daga baya. Domin dukkan mu 'yan Najeriya ne, mun san wasu abubuwan in ka ce an ce za a yi bincike a Najeriya sai dai a lahira. Allah ya saka musu da alkhairi, ba ai ba su kaɗai ba. Fika na da ra'ayi akan abin, sauran mutane ya mobilizing ɗinsu, shi ma Allah ya saka mashi da alkhairi.
A ƙarshe menene kuke son ku gani ne ƙarshe ya faru?
Duk wanda kaga yana haƙar rami ya ce maka rijiya yake ginawa, me yake son ya cimma a ƙarshen gina rijiya?
Da alama ruwa.
Ka ce min ruwa.
Ba ai in dai masa yake ginawa wannan da ba, amma in dai ya ce rijiya yake gina, ruwa yake nema. Wannan bawan Allah da aka kulle shekara 6 ba kwakwaran dalili, a sake shi kuma a tura shi asibiti ya samu lafiya, tunda haukan ma makalamin shi ita aka yi.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.
To yan uwa masu kallo, Allah muku raba, wannan shine takaitaccen bayanin da yayi a shafin DCL Hausa game da yunkurin kama ta da aka ce a yi, duk da yake kun ji da yanda babu tabbas daga ina shi mai wannan kira yake, to amma dai ga inda ya jingina kansa da shi, kuma rahoton ya shahara, kuma komai na iya faruwa a wannan ƙasar. Haka zalika mun ji matsayinsu game da matakan da ita gwamnati ta ce za ta ɗauka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa a biwa ita mai haƙƙi haƙƙinta. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan bidiyo na gaba ne ta tabar da aka yi da Mai Birki TV da shi Aminu J Town game da nema mata taimako da suka fara yi, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda suka aiwatar da wannan neman taimako.
Aminu J Town.
Eh, Ogasa.
Kana lafiya?
Ina lafiya lausa, alhamdulillah, ya aiki?
To, alhamdulillah, mun ji irin ƙoƙarin da kuka yi, kuke ta yi da hoɓɓasan da kuka yi.
Gaskiya ne.
Amma don Allah Aminu J Town, maganan yin gidauniya a tara mata kuɗi ba yanzu ba. Mu bari mijinta ya fito tukunna.
To zan iya magana minti ɗaya sa?
Eh, za bari in gama bayani sai ka yi magana.
Okay, sir.
Idan mijin ya fito, to in ma akwai buƙatuwar a tara mata kuɗi ana iya yi, amma yanzu kuma in ma za a tara mata kuɗi nan za mu kawo ta studio ta faɗi account number ta bakinta duniya na ji. Alabashi lokacin ku kuna iya yaɗawa a kafafen da kuke da su, amma ina jin ka yanzu, ina sauraron ka.
Ina zaune jiya, akwai wani mutum ana ce mai Nura Naitel, ɗan Najeriya ne amma yana zaune a Saudiya, shi ya kira ni a waya. Ya ce min, "Aminu, na ga bidiyon wata baiwa Allah da yake trending, gaskiya bidiyon ya ban tausayi kaza da kaza, ina so mu taimaka wa matan." Ya ce, "Eh, taimako abu ne mai kyau, to ya kake so a yi?" Sai ya ce min shi ya san ni ina harkar taimako a social media kuma ya yarda da ni, so yana so za su using account number na a taimaki matan nan. Na ce mai a'a, su dai da suka kawo maganar su ba da account ɗinsu a sa, sakamakon ni da ne nake yanzu kusan ba na yi gaskiya, kuma sannan ba za a using din account number na a taimaki wata ba tare da an yi wayar ita daga ana neman taimako a kanta on iya ba sani ba. Ya ce min yayi magana da wata yar uwarta, na ce ban number yar uwar, ya bani number, na ce mata gashi gashi yadda muka yi da Nura Airtel, amma ba zan bari su saka account ɗin organization ɗina ba sai na yi magana da ita matar da ta yi bidiyo a studio Ordinary President ta faɗi matsalarta. Ta tura min number matan nan, na yi magana da ita, ce ga abin da aka ce za a yi, amma ni ba ma ni zan yi bidiyo ba, za a saka akan number organization ɗina. Na ce ban yadda ba sai na yi waya da ke. Ita mata in dai tana ji na ta san ni Aminu J Town, jiya na yi waya da ita kuma ita ta ce ta yadda tana so a taimake ta. Na kira Nura na tallace mai, to na yi magana da matar ta ce ta yadda. Ya ce min eh, su ma sun yi magana da yar uwarta. Na ce musu go ahead. Suka saka daga jiya zuwa yau da suka sa na ga 620,000 da wani abu yanzu haka a cikin account ɗina da ya shiga. So dalilin da an nemi number na yi magana ma saboda na ga bidiyon da kuka yi ne yanzu. Na ce to bari in yi magana da kai in gaya maka gashi, dan ba ma ni na ce ai ba, ni ma sa da aka yi, to amma ni ne aka yi account number organization ɗina a wannan bidiyon. So alhamdulillah, kamar yadda na ji kayi magana, na kira su duka, na ce duk wanda ya san ya ɗora bidiyo a fatin wannan abin ya cire, ga abin da aka ce. Kuma yanzu muna da kuɗi 600,000 da wani abu, shine na so dama mu yi magana yaya za a yi da shi, zan kawo muku studio ne ko kuma ta yadda za a yi kuɗin ya zo hannunka, tunda da sunanta ne mutane suka tara kuɗin.
First of all, make we appreciate Aminu J Town. Now, he dey amongst the leading in social media.
Fashin baki na su Audu Bulawa Bakarci, za mu saka muku wani ɓangare da fashin bakin. Sun yi maganganu masu muhimmanci kama da kan kama ita, a kama shi mijin wannan mata, da yanda kama dalilin da yasa aka kama shi, da hukuncin da aka yanke masa ya dace da doka ko ya saba doka. A ƙarshe ma dai a wani hali Abbas yake a ciki, domin da aka ɗauko labarin ba a kai ƙarshe ba. Yana raye koko yana mace, yana cikin halin hauka koko ya fara samun lafiya? Duka waɗannan batutuwa da ma wasunsu za ku ji a cikin wannan tattaunawa ɗin wacce aka yi a shafin wato ko Fashin Baki TV. Sai dai ba za mu saka muku shi gaba ɗaya ba, za mu saka muku wani ɓangare saboda takaita bidiyon. A shiri na gaba za mu kawo muku ƙarshen hirar gaba ɗayanta insha Allahu ta'ala.
Edita, na san ka ga labarin nan, ka saurari ita Husaina, wato Iliyasu ko kuma Husaina Haruna, wadda ta yi hira da su 'yan Brekete Family ɗin.
Na ji. Haka.
Kuma ina ga ba ma sai mun koma mun sake bin labarin dalla-dalla ba. Edita, kai me ka ji lokacin da kake kallon wannan labari, kuma yaya kake kallon abin? Su menene suka fi tsaya maka a wuya a abubuwan da wannan baiwar Allah ta yi magana a kansu?
To, na farko dai wato Bulama, ni na jima ban yi kuka raɓe-raɓe ba a irin jiya.
Da na saurari wannan bayanan na wannan baiwa Allah kan yadda ta sha fama shekara da shekaru akan ƙangin da mijinta yake ciki. Abu ne mai matuƙar tayar da hankali, kuma a Najeriya in kana tunanin wani abun ba zai yiwu ba, idan za ka yi tunanin ai ga abin da doka ta ce kan aje mutum, ka fahimta, abin nan ba za ka iya cewa ba zai yiwu ba, saboda kullum a Najeriya kullum cikin karya doka muke. Waɗanda aka jingine domin su kare doka sun fi kowa karya doka. To ita Najeriya haka take. Jami'an tsaro da muke ganin oke su ne aka ba wa haƙƙin tabbatar da doka, tabbatarwa cewa mun bi doka da oda. To su kuma sun fi kowa karya dokar.
Haka.
To shi ya saka wato duk wani abu da mutum ya zo da shi, wato dole ka ce tabbas wannan abun abun dubawa ne, ba za ka ce duka abin da ta faɗa ba haka ba ne. Zai iya yiwuwa akwai wasu wurare da tabbas ɗin wataƙil ko bata fahimta ba, a fahimtar ta haka ne. Da ni gaskiya abin da na fahimta cewa kaga kaman cewa ana riƙe shi har shekara 6, abin da nake tunani a wataƙil ya samu taɓin hankali, Bulama, a wannan shekarun, kuma kamar yadda ta misalta ma ita ma da bakinta ta yi magana ya samu taɓin hankali. Kaga kenan wataƙil ba a guard room aka aje shi ba, wataƙil a rehabilitation center ne na army ɗin. Nan ne inda maybe wataƙil yana haɗuwa da psychologist, ka fahimta, ko kuma likitan mahaukata da yake duba ƙwaƙwalwarsa. To akwai wataƙil waje da suke killace masu wannan larura, zai iya yiwuwa haka ne. Zai iya
Ito amma edita, ai a labarin nata ta yi bayanin yadda da ta je din a cikin wannan halin nashi na taɓuwar hankali, daga kurkuku aka fito da shi, inda take maganan jikin shi ya ɗau zafi har sai ma in ta zuba 'ya'yanta ruwa ne ko kuma ta watsa mai ruwa, sannan sai ta ɗaura masa yaron wanda take maganan sai ya ɗau yaron ya buga da ƙasa.
Na'am. Wajen
ai a kurkuku take nuna ta same shi.
To zai iya yiwuwa wannan inda take magana kurkukun wataƙil ba kurkukun ba ne, maybe wajen ajiye kamar misali turu da ake ajiye Hausawa ke yi inda ake ɗaura mahaukaci misali. Ka fahimta? Kaga ba kurkuku ba ne, amma wani ɗaki ne ake ɓance da ƙaton gungume da aka ɗaure da ankwa da sarƙa aka ɗaura mutum. Zai iya yiwuwa irin wannan yanayin ne ta je ta same shi. Ka fahimta? Zai iya yiwuwa kuma abin nan guard room ne wataƙil. Duk wannan abubuwan sai mun ji ta bakin sojoji wataƙil za mu fahimta. Sannan kuma in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sahu. Da na tuntuɓi wasu sojoji haka kan labarin na tuttura musu, ina so in ji ra'ayinsu domin ni ma in zo mu faɗa wa jama'a me suke tunani akan wannan al'amura. Akwai wani babban soja da yake ce mu, ya ce to na farko dai ba mu ji ta bakin su waɗancan ba, zai iya yiwuwa akwai su ma suna da wasu abubuwa da za su faɗa da in ka ji ka saurara ka ji nan ɓangaren ka ji nan ɓangaren za ka gane inda gaskiyar take. Sai ya ce amma dai na farko wato soja in ka bashi ci ka ce masa yi kaza dole ka yi. Wato discipline, biyayya a aikin soja tana ɗaya daga cikin abin da ake ɗabbakawa, ba a wasa da ita. Duk wanda ya ƙi sai ya ɗanɗana kuɗarsa. To kaga bindiga, ita bindiga Bulama, in ka ce soja ya ajiye ta, babban sai ya ce ya ajiye bindigarsa, dole ne ya ajiye bindigarsa. Idan bai ajiye bindiga ba, ka gane wannan ya nuna rashin tarbiyya. Ka fahimta? Wanda abu ne da ba sa wasa da shi a aikin soja. Kuma me yasa ka riƙe bindigar ka? Ba fa ina cewa mijinta ba shi da gaskiya in har hakan ne, ka fahimta? In har hakan ne, kaga ba daidai ba ne abin da ya yi na ya riƙe bindiga ya hana bindiga, kuma har aka samu discharge, wato bindigar harshashi ya fita. In dai a cikin bariki ne, a ƙa'idar kuna shigowa ko aiki kuka fita, sai an tabbatar kowa ya cire ya maƙale abin nan, wato ya cire kunamar bindigarsa, Daga cikin falan ɗaya inda kawai ana matsawa harbi ne zai fita. A'a, sai an kulle ta, an tabbatar babu harsashi a cikin kwaroron, sai inda in an samu matsala hannunka ma ya kai kan kunamar, wato harsashin ba zai fita ba.
Naji.
To a samu ma ka ɗana kunama a cikin barikin a wannan yanayin laifi ne. Ka fahimta? Ka ɗana ma kunamar laifi ne a wannan lokacin. Balle har a samu hannunka ya kai yanda kunama za ta bindiga za ta tashi. Ka fahimta? Kuma a ƙa'ida shi ya ce ko da ƙasashen da suka ci gaba ne aka samu irin wannan, to hukumar sojoji, abin nan hafsoshin sojoji ba a wasa da hukunci kan wannan, saboda kamar intent ne ka kashe mutum. Me yasa, me kake nufi da ka bar kunama ka haɗa ne, wa zaka kashe a cikin wajen? Ka fahimta? Yau wasu kaga duka waɗannan abubuwan, wato bulama abubuwa ne na dubawa, wata sai mun ji daga bakin sojoji za mu gane. Ni dai bana tunanin ban zai iya yiwuwa hakan ne, amma ban yi tunanin a ɗaure yake a guard room har ya shekara 6 ba. Kuma wani abu shi ma da yake abun duba shine idan kana Navy ko kana Air Force, sai kuke wani aiki tare da Army, sai kai laifi a wajen aikin, ko misali a wajen a ƙarƙashin Army yake shugabanci, jagorancin wajen, Army ba sa sai dai su tura ka in har laifin ya kai ga, ka fahimta, a ɗau tsawon lokaci amma hukunci, sai dai su tura ka wajen hukumomin jami'an, wato abin nan sojojin ruwa ko sojojin sama su hukunta ka, saboda nasu ne kai wannan, ka fahimta? Sai dai idan abubuwa, idan kamar misali akwai abubuwan da suke yi tare, kamar misali kamar wajen asibiti za ga abin nan, duk da wasu za ga Army ma suna da nasu, wani zubin Navy, abin nan Air Force suna da nasu, but akwai wasu asibitocin da za ka ga abin nan sojoji da sojojin ƙasa da na ruwa da na sama suna sharing. Kamar ko da na tambaya abin nan harkar ɓangaren likitocin ƙwaƙwalwa, sai soja yake ce min to ka kowannen ɓangaren Army ce tana da kaman waje na musamman ma da ake kula da irin waɗannan, kuma kaman duk shekara ana zuwa a yi review, a dudduba wato lafiyar ƙwaƙwalwar su sojojin, a tabbatar mutum cikin hayyacinsa yake, cikin hankalinsa yake, zai iya aiki yadda ya kamata. Ni ina tunanin riƙe shin da aka ci gaba da yi, wataƙil likitocin ba su tabbatar da lafiyar ƙwaƙwalwarsa ba ne ta yadda za a sake shi ga jama'a ko a sake shi ya koma kan aiki. Ka fahimta? Zai iya yiwuwa wannan ne, zai iya yiwuwa kuma ba haka ba ne. Sai mun ji daga bakin sojojin, wataƙila za mu gano inda gaskiyar take.
To ban sani ba ko Barista Abba Hikima yana jin mu, ba ma dai ganin hoton shi. Barista, kana jin? Na'am, to kai me kake gani barista game da iya abubuwan da ka ji ko ka sani game da ita wannan mata?
To da farko dai a ɗan yi min afuwa, ban koma gida bane ba, wani ɗan abu ne ya faru yau ya zama ban koma ba. Na je partly case ɗin da na yi sharing na Badawa jiya wanda ya shafi hukumar DSS. To kuma bayan na gama da wannan abun sai zama cewa na ɗan tsaya a hanya, har yanzu ban koma gida ba.
Haka.
To a taƙaice dai akan wannan case na ji bayanin ita wannan baiwa Allah, kuma lallai bayananta sun saka jama'a da dama kuka, kuma wato abu ne mai taɓa zuciya lallai. To amma kamar yadda Oga Jafar ya faɗa, akwai buƙatar lallai duk abin da za a yi ya zama a ji ɓangare guda biyu, duk da cewa ko wato tun kafin a ji kowane ɓangare akwai abin da wato zaka ga babu mafita a iya abin da ya bayyana a gare ka na ɓangare guda. Za ka ga cewa wato akwai abubuwan da za su zama sun bayyana a gare ka cewa wato akwai wani abu da aka wanda ba daidai ba, domin a cikin bayananta, duk da cewa akwai abubuwan da ba su fito fili ba a bayananta, abin da take cewa laifin da ya sa aka ɗaure shi mijin nata, an samu bayanai masu nuna cewa ba iya wannan ba ne. To amma ko ba iya wannan ba ne, akwai
Kamar waɗanne bayanai kake magana, don ban ji bayanan ba.
Akwai abin da na ji wato ana magana akan insubordination. Kaga ita magana kamar akan rashin sallah ne, wato ya tafi sallah ne kamar akan dai rashin ya tafi sallah ne kamar ya zama cewa ba a bashi izini ba, wannan abin ya zama ya jawo abin da ya jawo.
To amma na samu bayanai masu nuna cewa wato kamar yadda Oga Jafar ya bayani akai cewa akwai insubordination, wato rashin da'a ko kuma rashin bin umarnin na gaba da kai, musamman na gaban da yake gaba gaba sosai, a ce general ɗin soja ya ba umarni a cikin sauran sojoji. Lallai sojoji ba sa ɗaukar ba da umarni a matsayin wani abu, wato ke ƙin bin umarni da sauran ma duka masu jami'an tsaro ba sa ɗaukar shi a matsayin abu ƙarami, domin duk wanda aka ba bindiga kuma zai iya harbawa sanda yake so, domin ana cewa soja malamin kansa ne ko wani kamar haka. Kamar duk wanda yake da bindiga a hannunsa zai iya harbawa, kuma kana harbawa wannan zaka ɗaukar ran mutum. Akwai buƙatar mutum ya zama yana da matuƙar biyayya da kuma matuƙar bin umarni, domin in ba haka ba za a samun idan ba haka ba za a iya samun wani abu na ɓacin rai ko kuma na jawo asarar rayukan su kansu 'yan uwan aikin. To amma ba ta muke haka ɗin ba ne na farko.
Eh barista, amma na san masu saurare za su so su fahimta abin da ita matan nan ta faɗa abu guda biyu ne. Na farko cewa wato edita na gabalo yana tashi abin nan ne.
Ni ma haka yanzu na ga balan-balan ya tashi.
To abin nan abubuwa guda biyu matan nan ta faɗa. Abu na farko shine ta yi magana cewa wato ya tafi sallah daidai lokacin da shi wannan general ɗin da ta kira sunan shi ko brigadier general ya tara su. Kafin ya zo, bayan ya tara su, shi kuma da ya ga lokacin sallah ya sai ya fita. A harkar soja iya wannan tafiyar da ya za su iya kiran shi insubordination. Sannan ta ce da ya dawo sai ya ce masa me yasa ka tafi, da ya zo ya tambaya aka ce, ya ce ina wane, aka ce baya nan, sai ya jira da ya dawo ya ce masa ina ya tafi ba tare da izini ba, ya ce sallah ya tafi, sai ya kama masa kamar faɗa, sai ya ce ya ajiye bindigarsa, shi kuma sai ya ce ba zai ajiye ba. A harkar soja wannan ma za su iya kiran shi insubordination.
Ai bindiga, ka gane, makami ne mai ƙarfi da ba a wasa da shi.
Edita, abin da nake so in fahimta banda wannan guda biyun kenan suna
Bari ka ji Bulama. Bari ka ji Bulama, sorry, idan soja wani zubin yana so yi wa abin nan jami'ansa ko kuma sojoji ƙanana faɗa, saboda ba a san ana gudun zuciya, wani zai iya hasala ya harbi. Yawanci sai a ce a yi disarming kowa, kowa sai ya aje bindigar shi. Ka fahimta? Sannan sai a tara ku a muku faɗa.
Sai a abin da za a yi.
Eh yawwa, amma da wahala ka gani irin an tashi ana zagi, ana waye, ana hargagi, kuma kowa da bindiga, wani zuciya zai yi. Ka fahimta?
Kaga edita, ita matar bayanin da ta yi shine da ya zo kila ko faɗan zai yi ko kuma wani abu zai masa na hukunci, sai ya ce ya ajiye bindigar, shi kuma ya ki ajiyewa, shine ya sa sauran sojojin su ƙwace bindigar, shine aka yi ta kokuwa har wani ya dake shi a kaɗin ya faɗi. To abin da nake so in fahimta a gurin ka barista, su a bayanan da ka samu suna nuna cewa bayan waɗannan biyu akwai wani abu, saboda na san masu saurare sun bibiye lamarin nan kuma za su so su ji in akwai wani zargi na daban, in kuma waɗannan guda biyun ne ko kuma sun ce insubordination ne kawai, to kaga waɗannan ma guda biyun ko kuma uku a harkar soja za su iya kiran shi insubordination.
Ok, to akan su ɗin nake nima, domin ita wannan hirar da aka yi da ita wannan mata an same ta a gugutsura gaskiya, ba abu ne guda ɗaya ba, kamar ni wannan samu dai jajjuna abubuwan aka yi. Amma inda nake so in yi nuni akan sa dama shine wannan ƙarshen da ya zama an kai ga kokawa da shi akan karɓar makaminsa, kuma ya zama cewa bai ba da ba. To idan ya zama cewa officer, ma'ana ogan mutum ko shugabansa, ya bashi direct order ko direct instruction cewa ka ajiye makaminka, ya zama baka ajiye ba, kuma har ya zama an sa wasu su anshi makamin nan, ya zama an yi kokawa da kai akan wannan, to wannan ba ƙaramin abu ba ne, musamman a filin daga lokacin da jama'a kowa hankalin sai yake a tashi, kuma abu kaɗan ne yake sa jama'a su snapping out su zama sun samu damuwa. Ala ayi halin, akwai mutanen da sun yi rubuce-rubuce suna rage laifin ga ko kuma zargin da ake mashi, wato ga iya tafiya sallah ne kawai yasa aka mai haka, ba tafiya sallah ba ne ba kawai. Kuma bana jin wannan laifin na biyu bai fi girma a gurin su akan wato tafiya sallar da ya ba, ko da wannan zai zama wani abu ne daban. Ala ayi hal, abin da ke so in ce shine ko da wannan din ya tabbata ya zama cewa shine abin da ya yi, ko kuma ko da ma akwai wani abu da ya wuce wannan, to akwai haƙƙoƙi na shi wannan seaman wanda ya kamata ya zama cewa an kiyaye, ko da dokoki ne na aikin soja, ko da wato da cewa sojoji suna da wani ragaggen right yadda mu muke da 'yanci sosai kamar tsarin mulkin Najeriya ya bamu, yawanci za a samu cewa jami'an tsaro su suna da wani irin ɗan restriction, ba kamar yadda muke da 'yanci guda 12 a ƙarshen sashi na wato chapter ta 4 na tsarin mulkin Najeriya. Su suna da wani abu wanda a gurinsu idan suka yi ba za ka ce an shiga cikin haƙƙinsu ba haka kamar yadda wani mutum wanda ba su ba zai yi, domin kamar mutum ne yadda ya shiga cikin abin shi da kansa, kuma duk kafin mutum ya shiga sai ya saka hannu a duk irin wannan takardun.
Na'am.
Cewa ka yadda.
Edita, kana jin barista?
Ina jin shi, amma yanzu ya tsaya.
Yauwa, ni ma na ɗauka ko connection ɗina ne. Barista, kana jin mu?
Yau ana jina mal, ana jina yanzu?
Eh, ina ji.
To, abin da nake so in ce shine, ko da duk wannan abubuwan sun tabbata, wato shekarun da aka ce an ɗauka ana riƙe da wannan mutum ba tare da an mai hukunci ba, a fili yake wannan abu ya saba kowace irin doka da muka sani. A ɗauki shekaru, wato shekara da shekaru, shekara 3 take magana, ina riƙe facts ɗin daidai.
Shekara 6, na'am. Barista, kana jin mu?
A sanda ta ce.
To, barista ya ma sauka. Edita, ina ga bari in ɗaura da fahimta ta ko da ra'ayina kafin ya zo ɗin. In ya zo kaga ko na kammala ko ina ma ciki ɗin, zan iya tsayawa sai ya ci gaba, in ya so na dawo. Wato da farko dai na yadda da maganar ka cewa ɓangare ɗaya muka ji zuwa yanzu, kuma a matsayinmu na musulmi, addininmu ya koya mana adalci shine mu saurari ɓangare guda biyu. Kuma malamai sukan yi izina su ce ai wato inda ma aka fara samun 'yancin wato cewa kowane ɓangare sai ka saurare shi tun daga wato kafin halittan ɗan adam, ba ko kuma in ce bayan halittar ɗan adam, bayan an halicci Annabi Adamu da matarsa Hawa, kaga da Allah ya bar su a aljanna da shi da matar tashi, daga ƙarshe shaiɗan ya zo ya yi musu abin da ya musu na yaudara, ya yi abin da ya yi, suka ci wannan itaciyar da aka hana su, yake cewa hal adullukum ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, abin nan da dai sauran gurare, tun daga cikin suratul baqara inda ya fara da wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kaga suna magana ai Allah ta'ala bai hukunta shaiɗan ba.
Qalu
Sai da
qalu menene a gaban
abin a wannan qalu ataj'alu fiha an yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika. Amma muhallu shahid din ai Allah ta'ala
hadda ta dan kai ga nan da to amma hadda ta zube.
Oh.
Ali Imran ne ko
A wannan bakara ce abin nan.
Bakara ce ko?
Eh, nake cewa kaga a nan ba malamai sukan ce Allah ta'ala bai hukunta shaiɗan ba sai da ya bashi dama ya saurare shi dan ya yi masa adalci.
Kwarai da gaske.
Abin nan kuma su kan su annabi Adam, kaga shaiɗan ba nan ba ne maganar dama, ashe inda aka ce wa mala'iku su yi wa annabi Adam sujuda ne, fasajadu illa iblisa aba wastakbara. A wani guri kuma fasajadu illa iblisa aba. To kaga amma bai hukunta shi ba sai da ya tambaye shi me yasa ma mana'aka Allah tasjuda idza amartuk, me yasa ka ƙi sujuda bayan ni na umarce ka? Sai yake cewa ana khairun minhu khalaqtani min turabin wa khalaqtahu min tin, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Cewa ai ni na fi shi alkhairi, ma'ana kaman girman kai ne ya saka. Kaga an ba wa shedan dama ya kare kanshi. Haka ma su kansu Annabi Adamu da Hawa bayan sun ci, Allah bai hukunta su ba sai da ya ce alam an hakuma an tilkuma shajarati wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. To amma su maimakon su yi girman kai yadda shaidan yayi, su yi ƙoƙarin kare kansu, qala rabbana zalamna anfusana, sai suka yi saranda suka ce ya Ubangiji mun zalunci kanmu, mun yadda da laifin.
Na'am.
A dai taƙaice ba na so in tsawaita tunda ba malami ba ne ni, kuma ba tafsiri muka zo ba.
Wato kai malami ne, ai mu kai ne.
Suka ce daga nan aka samu
malamin fashin baki.
Daga nan aka samu asali cewa wato har Ubangiji ta'ala yakan ba wa ɗan adam dama ya kare kanshi. To kaga musulunci ya koya mana mu wannan adalcin.
Amma abubuwa guda biyu da nake so in ce akan shi wannan adalcin shine, na farko, yanzu nauyin hukumar soja ne su kuma su fito su gaya mana ɓangaren su. Tunda duk duniya ta ji na wannan matar. To yanzu in su suna da kariya, to ko dai su je Brekete Family, ko su je sauran kafafen labarai, ko su zo Fashin Baki, za mu ba su dama su zo su ce mana a'a, abin da ta faɗa kaza da kaza da kaza gaskiya ne, kaza da kaza da kaza ba yadda ta faɗa ba ne, kaza da kaza ga yadda abu ya faru. Idan suka yi shiru, to kuma a nan ba su ba wa mutane damar su saurari ɗaya ɓangaren ba. Kuma a ka'idar doka a shari'ar musulunci da na bature duka, wato dama ne, yanci ne a baka kai ka faɗi ɓangaren ka. In ka ƙi faɗa, to ka saryantar da yancin. Kaga kenan sojoji, musamman yanzu da wannan abin yake da mi nan da kwana 7 daga nan zuwa satin da zamu shiga ya ƙare, idan ba su fito sun gaya mana ɓangaren su ba, to ta tabbata sun yi saryantar da wannan haƙƙi da doka ta basu da addini ya basu cewa a saurari ɓangaren su. Kuma daga nan duk hukuncin da muka yi, to sai su zargi kansu, domin su ne ba su ɗau wannan yancin nasu na su fito su yi wa mutane bayani ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, edita, ni ina ganin ko kashi 50% ne kaɗai gaskiya a abin da matan nan ta faɗa, a iya abin da muka ji, ko kashi 50 ne daidai, ko kashi 50 ne gaskiya, an zalunce ta kuma an zalunci mijin.